صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لملة المحمدية الذي لم يزل بنا رؤوفا رحيما، والصلاة والسلام على ابن الذبيحين سيد الكونين والثقلين الذي باتباعه تنال بركة الدارين، وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا النفس والنفيس لإعلاء دين الله الهنيف، وعلى من اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya sake juyo da mu a wannan rana ta Asabar a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke cikin garin Girei Local Government cikin jihar Adamawan Najeriya, a inda muke yau 16 ga watan Ramadana, hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1441 daidai, wanda ya dace da 9 ga watan 5, ƙaddarawar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama zuwa yau shekara ta 2020, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kafawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Allah ya gafarta masa ya ɗayyaba zuriyar da ya bari a baya, wacce a yanzu a Sheikh Musa a Sheikh Sani Yahaya Jingir ke mata jagoranci a mataki na ƙasa. Shi ma malam da mataimakansa muna roƙa musu Allah ya taimake su. A wannan jiha tamu kuma Malam Musa Abdullahi ke mata jagoranci, shi ma muna roƙa masa Allah madaukakin sarki ya taimake shi da mu baki ɗaya. Ya jama'atul muslimina, muna na a cikin wannan sura ta Hajji. Za mu ɗora daga inda muka kwana a jiya insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Na'am, ci gaba, mun karanta wannan.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
To bari mu ɗauko daga inda ya fara karantawa, duk da dai mun karanta shi.
Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana ikonsa da ƙudurarsa, sai yake cewa zalika, wannan taimako da zai yi ga muminai, bi anna Allah, saboda shi Allah, yulijul laila, shine wanda yake shigar da dare, fin nahari, a yini, wa yulijun nahara fil laili, kuma yake shigar da yini cikin dare. Yadkhulu minhuma, yudkhilu kullam minhuma al-akhar, ko kuwa yadkhulu kullam minhuma al-akhar, yana shigar da kowanne daga cikinsu cikin ɗaya, ko kuwa ka ce kowanne daga cikinsu yana shigan cikin ɗayansa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara wanda ya so daga ciki, ko ya ƙara dare ya fi yini, ko ya ƙara yini ya fi dare. Kuma haka nan yake ƙara tsawon lokutansu, wani lokaci a ja wannan lokacin, wani a taƙaita shi. Kamar yadda ya zo a hadisi, Abdullahi ibn Abbas ya ce juyawar yini da dare, ya ce ya danganta ne da kalimatu shahada, ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan ka ɗauki waɗannan kalmomi, to idan ka irga harufansu za ka same su guda 24 ne. Ya ce wahiyya sa'atun laili wan nahari, kuma su ne awowin yini da dare da Allah ya ba mu. Ya ce idan mutum ya saba wa Allah a yini da dare, idan ya zo ya karanta wannan kalma cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya maimaita ta, ma'ana ya karanta ta daga farko zuwa ƙarshe, sai a yafe masa kowane zunubi na awa guda da wannan harafi guda. Yadda harufan suka fita 24 nan, to haka za a yafe mai zunubinsa kuma na awa 24 gaba ɗaya, matuƙan dai wannan zunubin tsakaninsa da Allah ne, ba da wani halitta ya cuta daban ba. Saboda haka sai Allah yake gaya mana ikonsa ne yake shigar da yini cikin dare, kuma ya shigar da dare a cikin yini. A sai kaga wanda ya ɗauki dare ya zo ya shigar da shi a yini, ya ɗauki yinin ya shigar da shi a cikin dare, wallahi ba shakka ba sai an gaya ma ba, ka sai yana da ikon da zai iya yin komai. Mutum ma wanda yake ɗan uwanka wawa yana zuwa ya shiga ta kafan jaki ta baya, ya fito ta kafanta ta gaba, ka gani ka ce ya shiga ta duwawu ya fita ta baki, har ka ɗauka cewa zai iya yi maka wani abu ka je gunsa. Balle Allah da yake yin dare ya yi yini. Allah yana faɗi a wata aya cewa idan ya ga dama sai ya bar yinin nan ya tsaya tutur ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin alkiyama.
قل أرأيتم إن جعل عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Allah ya ce ƙul, ka ce da su, ara'aytum, ku bani labari mana, ma'ana ku gaya mini ma. Me za mu gaya maka? Misali kenan a ce kafiran sun yi wannan tambayar. Sai Allah ya ce to gashi nan, ka ce da su in ja'ala Allahu alaikumul laila ko sarmadan ila yawmil qiyamati, idan Allah ya sanya muku dare ne kawai zai zauna tutur ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama, babu rana babu yini. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bidiya, wani abin bauta ne baicin Allah za ku roƙe shi ya kawo muku hasken yini? Wallahi babu shi. To ashe kenan wannan ya tabbatar mana da cewa Allah shi yake da iko akan komai. A lokacin da Sardaunan Sokoto ke raye, yake kewaye ƙasar nan jiha bayan jiha yana musuluntar da al'umma. A lokacin da ya shiga yankin Taraba, ya yi ƙoƙarin ya keta duwatsun Gembu, Mambila kenan. Babu hanya a lokacin, ba ta inda za a bi, sai ya yi iyaka a Mai Samari. Sai aka riƙa aikawa ana gayyatan sarakunan waɗannan wuraren a lokacin suna kafirai su taho su karɓi musulunci. Suka riƙa tahowa gari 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 gari, kowane sarki ya zo da jama'arsa. Suka yi ta karɓar musulunci a hannunsa. Sai suka yi masa roƙo suka ce to mu yankinmu babu rana, gashi akwai yini amma rana ba ta fita, kullum muna cikin shirin, sai dai kawai muna tsaye mu ga ruwa ya sako, sai kuma wani irin sanyi da yake saukowa mai kama da ruwa mai kama da kankara.
Ya cika gari, ko mun yi shanya baya bushewa. Saboda haka ka roƙa mana Allah rana ta fara bayyana mu samu damar yin shanya. Aka ce a nan Sardauna ya yi musu addu'a. Suka ce daga lokacin ne rana ta fara bayyana. Dalilin da ya sa da suka zo su kuma suka ƙeƙashe ƙasa, suka ce local government ɗinsu sai dai a sa sunan Sardauna. Da haka ya zanna Sardauna Local Government. Za ka shiga cikin jejin su ka yi yawo kafata, duk ƙabilun da ka samu 99 duka musulmai ne, kai 99.9 ma musulmai ne, suna tafsiri, suna komai. Amma jama'a, ku duba sharrin ƙabilanci. Da aka zo aka yi amfani da ƙabilanci, aka ɗauki Fulaninsu malalata, aka riƙa yawo da su cikin ƙauye-ƙauye, ana ce da su, in mun mulke ku za mu kashe ku, ku gan mu jajaye, mu ɗin nan mugayen mutane ne, ku zaɓi wannan gwamnati. Sai da aka lalata musu tunani, aka gurɓata su, aka sa su suka daina tafsiri. Muku azumin ku, dama addinin ku kuka kawo mana, mana Fulani, saboda haka mun ajiye muku kayanku, kowa ya je ya sha maganin ƙarfe, za mu fidda ku ƙasar mu. Saboda musibar ƙabilanci. Kuma ba a yi wannan ba sai da aka haɗa baki da mutane Fulanin ɗin. To Allah ya tsare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi mai zafin gaske akan ƙabilanci. Yace, "Laisa minna man da'a alal asabiyya, wa laisa minna man qatala alal asabiyya, wa laisa minna man mata alal asabiyya." Yace baya tare da mu duk wanda yayi kiran a zo a yi ƙabilanci, na yare ne ko na anguwanni ko na gari. Abu kaza ya zo ƙasar Adamawa, to in ba za a ajiye a local government ɗinmu ba, kowa ya rasa. Annabi ya ce wanda ya yi wannan baya tare da mu har abada. Ya zo local government ɗinmu, to in ba zai zo garinmu ba, kowa ya rasa. To in ba zai zo unguwarmu ba, kowa ya rasa. Sai ka ga an rasa alkhairai da yawa. An kawo mana textile shekaru aru-aru mu muna yara. Za a zo mata masaƙa ne wanda a lokacin duk arewacin Najeriya babu ita, aka ba wa jihar Gongola. Aka ce a zo a ajiye shi, aka nemi fili tsakanin Gire zuwa Jaɓi Lamba, aka samu ƙaton guri, aka ce to a wannan wajen za a ajiye shi. Lokacin da aka tashi, hatta addu'o'i sai da aka raba a masallatayya da wayonmu a lokacin ana ta addu'a cewa wannan abu in aka kafa a Gire wasu local government sun mutu, a cire shi. In dai ba za a kawo shi nan wajen ba, to gwamma a rasa. Haka muka rasa alkhairin da aka mai da shi Katsina. An kawo Science Secondary School a Gire, a lokacin ina aji 6 a Gire 2, har an tona ramuka na gini, an fara aiki. Duk wani kayan practical na science an kawo shi. Da hannuna na riƙe glass prism, na riƙe beaker, na riƙe conical flask. Ina aji 6, David Jang da Amadi Ikwechegh, gwamnan Imo, suka zo suka yi commissioning. Ajinmu suka shiga, mu muka tashi muka yi musu gaisuwa. Sannan Amadi Ikwechegh ya zo ya manna wannan abin da ake mannawa a kofan ajinmu, a kofan ofis da aka yi gina na block ɗinmu, aka yi commissioning, aka tabbatar. Amma saboda cewa ba a wajenmu ba, wallahi sai da aka cire shi aka kai ma mutanenmu ba. To wannan ƙabilancin in aka ce an riƙe shi, to wallahi sai a hallaka al'umma gaba ɗaya, ƙasar ku kaf sai ta rushe. Annabi ya ce duk wanda ya yi kiran a zo a yi ƙabilanci, ba ni ba shi har abada. Duk wanda ya yi faɗa a dalilin ƙabilanci, ba ni ba shi har abada. Duk wanda ya sake ya mutu a dalilin ƙabilanci, ba ni ba shi har abada. Ku duba wannan musibar. Sardauna ya yi aiki, ya musuluntar da bayin Allah, sun karɓi musulunci, har an samu gaggan maluman tafsiri. Amma wawayen musulmai, gurɓatattun musulmai sun zo sun rusa aikin da aka yi na tsawon shekaru lokaci ɗaya da siyasa. Sun haddasa gaba tsakanin musulmai, sun kawo ɓarna tamkar ba a taɓa sanin musuluncin ba. Wanda yake malami mai tafsiri ya ce, na rufe ƙur'anin nan goman ƙarshe fa a lokacin da ake neman alkhairi, ya ce na rufe, kowa ya bar azumi, mu tafi mu je mu sha magungunan ƙarfe, ba azumi har mu gama jihadi, dama ku kuka kawo mana, mun maida muku da abinku. Subhanallahi, ƙabilanci yana da munin gaske. Saboda haka ba za mu fita cikin abin da muke karantawa ba. Allah Maɗaukakin Sarki Yana nuna mana ikonsa cewa shi yake shigar da dare cikin yini kuma ya shigar da yini cikin dare. Sai ya ce wa annallaha, kuma lallai shi Allah sami'un mai ji ne, basirun mai gani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Sai ya ci gaba da gaya mana ikonsa har yanzu.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika, Allah ya ce wannan hukunci da ya gudana, Allah yake bayyana mana ikonsa, bi anna Allah huwal haqqu, saboda Allah shine gaskiya tabbatacce wanda babu wani mai tabbata in ba shi ba. Kullu shay'in halikun illa wajha, dukkan komai mai karewa ne cak, sai Allah ɗaya zai saura. Saboda haka shine tabbatacce wanda yake babu wani mai tabbata baicinsa. Wa anna ma tad'una, ko wa anna ma yad'una ko min dunihil batil, kuma lallai abin da kuke kira baicinsa, abin da kuke neman taimako baicinsa, abin da kuke neman ga agajinsa baicin Allah, huwal batil, shine ƙarya, shine mai ƙarewa, shine wanda za a neme shi a rasa, shine wanda bai da ikon komai. Wa anna Allah, kuma lallai shi Allah, huwal aliyu, shine maɗaukaki sama da komai da kowa, alkabiru mai girma akan dukkan komai da kowa, kuma mai ba da labari akan duk abin da aka aikata a duniya. Summa zakara ta'ala, sannan Allah maɗaukaki ya ci gaba da ambata dala'ila ƙuduratihi, hujjojin da ke nuna ikonsa, ala infadhi ma taqaddama zikiruhu, a bisa aiwatar da abin da ambatonsa ya gabata na cewa wanda aka zalunce shi sai ya taimake shi. To yana ƙara nuna mana ikonsa, sai ya ce a nan:
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba ne, ko kuwa kace shin baka sani ba ne me annallaha, lallai shi Allah, anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Yanda ruwan take sauka baka sani ba, inda ruwan take zuwa ta taru ta zanna baka sani ba, sai dai a baka labari ka ji ko ka gamsu ko baka gamsu ba. Allah dai ya gaya maka shine wanda yake saukar da ruwa daga sama. Bayani da ake maka na water cycle cewa daga ƙasa ne idan rana ya dake ta ya dake ta take tashi, evaporation ya ta tafiya har ya je sama ya yi condensing, ya je ya taru ya zauna, idan ya yi sanyi sai ya fara ɓangasowa yana sauka, kafin ya isa ƙasa yana nannarkewa har ya zamanto ruwa fasha-fasha. Wannan lallai an gaya maka haka, kuma musulunci bai hana a yi bincike ba, tana iya yiwa haka ɗin yake. Amma waye ajiye ta sanda ta je cewa ki zanna a waje kaza karki karki faɗo? Alƙur'ani ya gaya mana haka binciken yake. Allah ya tabbatar da wannan a cikin Suratu Tariq, inda yake cewa was sama'i zatir raja. Allah ya ce na rantse da sama ma'abociyar komo da ruwa, ta ɗauki ruwan daga ƙasa sa kai muku sama ta sake dawar muku da shi. Allah ya ce na rantse da ita. To amma ta tashi daga ƙasa don rana ya dake ta ta yi sama, wake kai ta sama? Idan ta je wake ajiye ta ta zanna? Idan lokacin da za ta sauka yayi, wake sauko da ita? Wannan duka aiki ne na Allah. Duk iliminka sai dai ka gano haka take yi, amma baka isa ka gano yaya take yi ba, sai dai in ka zo musulunci a gaya maka Allah ke yin haka. Allah ya ce to abin da zai baku mamaki shine fatusbihul ardu mukhdarra, sai kaga ƙasa ta waye gari koriya shar, bayan da can tana busasshiya ba komai a kanta. Har ma kaga masu ɗaukan hoto suna jin sha'awar su shiga cikin ciyayin su ɗau hoto saboda kyawun koren wajen. Ta yi koriya da tsirrai, daga cikin tsirran nan mimma ta'kulun nasu wal an'am, akwai kaman da Allah ya faɗi abin da mutane ke ci da kuma abin da dabbobi ke ci. Mutum ya san abincinsa, Baya taɓa zuwa ya ci abincin dabbobi, in ya cira dai ya san in ya ci ba zai kwan ba. Dabba kuma ya san nasa abincin, duk yadda kake ganin sa yana tafiya yana taunawa yana taunawa ɗin nan, idan ya kama wanda ba abincinsa ba ya tauna sai ya zub da shi ya wuce. Kamar yadda ka san kaza ce tana caccukan abincinta a ƙasa, idan ta kama wanda ba nata ba sai kaga ta yi cur, ta ɗaga gashin wuya sai ta yadda shi ta huce. Wannan yana daga cikin sirri da Allah ke sanar da halittunsa abincinsu da yadda za su sarrafa shi tun kafin su samu wani ilimin koyon yaya za a yi. To duk wanda ya san haka ya san cewa Allah na da iko akan rama ma wanda aka zalunce shi, kamar yadda ayan ta gabata a farko. Sai Allah ya ci gaba da cewa kuma wa anna Allah, kuma lallai shi Allah latifun mai yawan tausasawa ne ga bayi, ba don haka ba da ya daɗe da hallakar da su baki ɗaya. Khabirun masani ne kuma wanda yake mai sanin ƙididdiga. Yawancin maluma suna fassara khabirun a nan da cewa wanda ya san ƙididdigan halittunsa, ya san jinsin halittu iri kaza su kaza ne a duniyar. A wata aya in ka je suratul ra'adi, Allah madaukakin sarki yana gaya mana idan ma ruwan ta daki ƙasa, ya ce sai kaga ta tsiro da tsirrai iri-iri kuma da ‘ya'ya iri-iri. Sai ya ce kuma abin da zai baka mamaki ukuluha.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من نخيل وأعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na'am, Allah ya ce wa fil ardi, kuma a bayan ƙasa idan kana yawo kana ganin duniya, za ka samu qita'un mutajawiratun, akwai waɗansu yankuna masu maƙwabtaka da juna. Amma abin da zai baka mamaki shine wannan yankin ƙasar su na fidda tsirrai mai kyau, wannan yankin baya fiddawa. Misali, ka dube mu a nan Najeriya, ka dubi kuma ƙasar Libya, dukkanmu a Afirka muke. Amma abin da zai baka mamaki, ba su da ƙasar da zai tsiro da tsirrai kamar namu. Tumatur wannan da suna buƙatar noma shi, sai da suka zo suka sayi ƙasa a Afirka aka ba su, suka je suka zuba, sannan suka fara noma shi. Wani labari ko ya inganta ban sani ba, an ce wani mutumin Kamaru ya je yana aiki a gidan wani babban ma'aikaci na Libya. Sai aka kawo tumatur yana gyarawa, sai matan tana ce da shi, ka kula shi da kyau fa, yana da tsada, daga waje ake kawo mana. Sai ce wannan ai a bayan gidanmu yake nuna, har yanzu bai mu ba mu amfani da shi. Sai mijinta ya dawo, sai ta ce wannan mutumin a kore shi, yana da reni. Ga abin da na gaya masa, ga abin da yake faɗi. Sai ya ce ya gaya miki gaskiya, da su da Najeriya wannan akan hanya yake zuba, yaran suna takawa suna wucewa, haka yake nuna a wajensu. Qita'un mutajawiratun, yankuna makusanta masu maƙwabtaka da juna. Sai ka ga wannan gwajin yana fidda tsirrai yayi kyau, amma wannan ko an shuka ba zai yi ba. Kuma dukansu ƙasa ne, kuma ruwa na dukansu, abin da zai baka mamaki. Ihi, qita'un mutajawiratun wa jannatin ko min nakhilin wa anabin wa zar'in ko, kuma da gonaki zaka gansu min nakhilin wa anabin, na da itatuwan dabinai da inabai, wa zar'in da shuke-shuke iri-iri. Yawwa, sinwanin wa ghairi sinwanin, masu nau'i ɗaya da kuma waɗanda ba nau'i ɗaya ba. Misalin nau'i ɗaya ɗin nan ana nufin nau'i ɗaya ne, amma za ka same su jinsi daban-daban kuma zuriyarsu guda. Kamar misali a ce maka mangoro, akwai fafaranda, akwai bakin ako, akwai aure, gashi nan dai akwai ma waɗanda ban ambata ba da dama. Idan ka dawo ga gwaiba haka, akwai gwaiban agirik, akwai farin gwaiba, akwai mai jan abin nan, gashi nan iri-iri. Nau'insu ɗaya, sinwanun jinsi ɗaya, amma suna nan kashi-kashi, wa gairi sinwan, da kuma wanda ba jinsin ɗin ba.
A ce ma wannan kashu ne, wannan mangoro ne, wannan a ce maka apple ne, wannan a ce maka fiya ne namu na nan. Fiyan ma kashi biyu shi ma, akwai English fiya, akwai namu na baƙaƙe. Kuma abin da zai baka mamaki, idan suka nuna, nunansu daban-daban. Wani in ya nuna ya yi kore shar, wani in ya nuna ya yi baƙi wul. Misali, kore shar za ka samu idan fiya ya nuna ya yi kore shar daga cikin 'ya'yan itace. Ba shi kaɗai ba, suna da yawa. Hakan nan idan ka zo, wani idan ya nuna ya yi baƙi wul kamar ɗan ɗinya da kuma mai zaitun na cikin gari. Wani idan ya nuna ya yi jawur kaman abbakureje. Wani idan ya nuna ya yi yalo kaman kashu. Wani idan ya nuna ga sunan ya yi jawur ko kuwa ya surka ja da wani nau'i kaman mangoro aure. Wani idan ya nuna sai ka gan shi ya yi fari kaman wani irin gwaiba. Amma dukansu kuma jinsi guda. Sinwanin wa ghairi sinwan. Amma abin da zai baka mamaki, yusqa bima'in wahid, ana shayar da su da ruwa ɗaya ne. Ruwan kala ɗaya ne, ƙasar kuma ɗaya ne, amma suka fita nau'i daban-daban. Kuma abin mamaki, wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, muna fifita sashin junansu akan sashe wajen ci a baki. Idan ka ɗanɗana wannan zaƙin jurai, wannan ɗaci, wannan tsami, wannan gartsi, duk kuma sun nuna. Kowanne kuma da irin amfanin da yake yi a jikin ɗan adam. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce na inna fi zalika la'ayatin liqaumin ya'qilun. Allah ya ce lallai tabbas wannan, wallahi a cikin irin wannan bayani akwai abin lura sosai, ba ɗaya ba, ababen lura masu ɗumbin yawa da zai ganar da mutum cewa Allah yana nan, shi ke da iko akan komai. In ya ce zai yi, zai iya, sai dai in bai yi ba kawai. Amma ba ga kowa ba, liqaumin ya'qiluna, ga mutane waɗanda suke hankalta da hankalin da Allah ya ba su, ba waɗanda in an karanta ya ji kawai ya girgiza ke ce haka ne. A'a, mai hankalta wanda in ya je ya zanna zai yi nazari cikin dare, kamar yadda Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Idan dare zai kwanta yayi ta nazari, kai ya Allah, waɗannan halittu da kai mana, wannan nau'in abincin da ya zo nau'i daban-daban, wallahi baka halicce su don a zo a yi wasa a cikin duniyar ka ba, kai kuma baka halicce su don wargi ba, wannan gaskiya ne. To irin wannan masu hankalin irin su ake magana, ba a karanta maka ka ji kawai ya wuce ba. Saboda haka ne Allah madaukin sarki yake nuna mana ikonsa a nan, sai ya ba mu labari akan wannan, sai ya ce a aya ta gaba.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Sai ya ce lahu, nasa ne shi kadai, bai hada da kowa ba. Tana iya yiwa aka ce to meye ya zan nasa din? Sai ya ce ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasai, wallahi nasa ne shi kadai. Duk abin da kaga ka samu dan maka yayi, dan maka yayi, amma wallahi nasa ne. Amma a cikin abin da ya dan maka ya ce kai kuma ka taimaki addininsa, ka taimaki wasu. To wannan yake gagaran wasu, sai ka ɗauka cewa wai sai mai arziki. A'a, Allah ya ɗan maka hankali, ya ɗan maka ƙarfi, ya ɗan maka ilimi, ya ɗan maka basira, ya ɗan maka hanyar samu taro sisi, kana ɗan samu kaɗan kaɗan. Amma ƙila a hankalin da Allah ya baka ba a taɓa amfana da hankalinka a addinin musulunci ba. Wataƙila ba a taɓa amfana da ƙarfinka da Allah ya baka a addinin musulunci ba. Wataƙila ba a taɓa amfana da basirar da Allah ya baka ba a addinin musulunci ba. Wataƙila addinin musulunci bai taɓa ribantar sana'ar da Allah ya baka kake samu ka ci ba. Wallahi wani yana nan ya yi yawon duniyan nan ba inda bai shiga ba, amma ya gagara samun komai. Ko jiya an nuna mini wani mutumin da mun fita nan za mu tafi, na bashi naira 50. Da na bashi sai wani yake ban labarinsa a mota, ya ce kaga wannan? Ya ce ya taɓa yin headmaster a tsakanin Chadi da Kamaru ko ina ne, a tsakanin dai Chad da Kamaru ya taɓa zama headmaster a wannan wurin. Ya yi aikin gwamnati har ya gaji ya bari, ya yi yawon duniya ya nema.
Yau abun ya gagara, ya dawo ana ɗan masa. Idan ya je tasha sai dai ya yi ta hamma, babu na buɗe baki. Saboda haka idan ka ga Allah ya baka ɗan abin da ya baka, ka gode masa, ka yi cikin godiyan shine ka taimaki addininsa da wani abu daga ciki. Sai Allah ya ci gaba da cewa annallaha, kuma lallai shi Allah, huwal ghaniyyu ko? Na? Fa huwal ghaniyyu, la huwal ghaniyyu, wallahi shine mawadaci. Abin da ya baku nan to shine mawadaci sama da ku. Ko ku taimaka ko kar ku taimaka, shi dai mawadaci ne an ibadihi, akan bayinsa baki ɗaya ya fi su. Alhamidu, godajje ne, mai yawan godiya ne li auliya'ihi, ga masoyansa. Ya baka basira, sai kai amfani da basirar. Ya baka lafiya, kai amfani da lafiyar, sai kuma ya gode ma. Me ya gode wan? Sai ya baka lada. Ashe kai kuma me ya gode ma Allah? Sai ka bawa addininsa, ka ba mu waɗanda ya ce a bawa. Ba wai kai ka zana alhamdulillah Allah mun gode ma, ya Allah na gode maka ka bani hankali da kuɗi. Wallahi tallahi baka gode ba, wannan ba godiya ma Allah bane. Allah ya ce godiya da shi yake yi wa bayi shine yana ba su sakayya da gidan aljanna da ba su tsaro a duniya da kyautata musu. Shine godiyan Allah akan bayi saboda sun masa ibada da lafiyar da ya ba su, ko sun taimaki addini da arzikin da ya ba su. To ku kuma bayi, meye godiyan da za ku yi masa? Shine abin da ya ba ku nan ku sarrafa shi a abin da ya ce a sarrafa. To shine fa godiyan, ba wai ka zanna ka ce ka gode ma Allah kawai ba. Sai ya ci gaba da faɗi.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره، والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah ya ci gaba da nuna mana ikonsa har yanzu, yake cewa alam tara, shin baka gani ba ne, ko kuwa shin ka bani labari kai mai sauraro, annallaha, lallai shi Allah, sakhara lakum, ay ya huwace muku, ma fil ardi, duk abin da ke kan bayan ƙasa ya huwace muku su, kuna sarrafa su yadda kuka ga dama. Misali dabbobi, Allah ya yi mana tumaki, ya yi mana awaki, ya yi mana kaji, ga sunan iri-iri, wanda ake ci da wanda ba a ci. Ku kama su ku sarrafa su yadda kuka ga dama, suna yi muku da'a, suna biyayya gare ku. Ka hau doki ka yi ta sakowa da shi, baya cewa ya gajiya ya da kai. Ka ɗauki jaki ka yi ta ɗora mai kaya, haka raƙumi baya fushi ya ce ya gaji da kai. Kuma in ƙarfi ne ya fi ka, kuma in wahala ne yana ji, ka yi ta dukansa da sanda sai dai ya gudu, ba zai juya ya buge ka ba. Idan da kuma zai yi fushi ya juya, wallahi ba ku isa ba, ko kun kai 10. Akuya wannan idan da zai tunzura a anguwa, wallahi sai an tara gayya. Haɗin gaya maka, akuya wannan da kake gani sannan ya tunzura, ɗan taure mai barbaran nan a anguwa ya tada fitina, in kuka yi wasa wallahi sai an tara gayya. Amma ku horar da su, ku sarrafa su yadda kuka ga dama. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka duba wani littafi da ake kira Al-Mu'jiza, 1050 min mu'jizatir Rasul sallallahu alaihi wasallam sunan littafin, an kawo ƙarar wata raƙuma, aka ce ya Rasulallah, akwai wata raƙuma a wannan gidan, ta tunzura, duk wanda ya shiga sai ta kashe shi, an rasa yadda za a yi da ita. Kaga raƙumi idan ya gawurta kuma ana ɗora masa buhu 15 a bayansa ya tashi ya tsaya, yana kwance fa, ba yana tsaye ba, yana kwance. In dai ya gawurta, wanda yake yin shekara bai sha ruwa ba, ko ka bashi sai ya kaɗa kai. Wallahi buhu 15 na masara yana kwance ko na dawa, sai an gama lodin sannan ya miƙe tsaye. Bayan ya tsaya ya ɗaga ƙafansa na hagu ya naɗe, ya buga ƙirjinsa ya gaya maka zan kai, wanda Bahaushe ke fassara shi da cewa rantsuwa. Amma ɗan adam ya sarrafa shi yadda ya ga dama. In kaga kofatonsa, kaga kuma gwiwansa yana tafiya, ka ce bai da ƙarfi. Kuma duk iskar da za a yi, duk ƙarfin iska, idan ya dafa ƙasa ya tsaya baya ka da shi, da duk nauyin kayan da yake ɗauke da shi, sai dai kaga yana motsa kansa haka kawai yana juya shi. Wasu da shi suke yaƙi, a ɗaura masa RPG a kansa, Bindigan da wane mutum ya harba shi sai an kafa. In kuma ka kuskura ka ce ka harba shi ba a kafa ba, sai an yi sati ana jinyanka, ba ka iya ɗaga ko yatsa. Ka tambaya ka ji. A kansa ake ɗorawa a ɗaure, yana tsaye ana tafiya ana harbi da shi, sai dai kawai ka ga yana motsa kai haka. Ka je Dafur ka kalli irin wannan. Saboda haka Allah ya huwace su, sai aka zo aka ce, "Ya Rasulullahi, ga wannan raƙumar tana ta kashe mutane." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi yana zuwa. Ana tahowa, ana tahowa, Annabi na gaba yana zuwa. Lokacin da aka iso sai ana cewa, "Ya Rasulullahi, kar ka shiga, wallahi tana buge mutane." Sayyidina Abubakar sai ya wuce ya tare gaban Annabi da manufar cewa in za ta taso to ta fara kashe shi tuko. Ana shiga, raƙumi sai ya taso, Annabi sai ya gafarar da Sayyidina Abubakar yana zuwa. Lokacin da raƙuma ta binciko a guje tana ƙoge, Sayyidina Abubakar yake ba da labari, ya ce abin da ya ba shi mamaki, da ta ɗago ta haɗa ido da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta durƙusa ta tsuguna. Ya ce abin da ya ba mu mamaki, dukkaninmu idanunta na zub da hawaye kamar ɗan adam. Ba ta iya haɗa ido da shi, duk sanda ta haɗa sai ta sunkuyar, duk sanda ta haɗa sai ta sunkuyar. Kamar yadda Musulunci ya ce ba a so ka ɗura wa shugabanka ido in kuna zanne a majalisa, sai dai in wurin sauraron darasi ne, wanda shi dama a ƙa'idan darasi in ba kana kallon mai yi ba, ba ka fahimtarsa sosai, ya fi shiganka. To in dai ba a irin nan ba ne, ana ya kira ka ne zai baka umarni ko mahaifinka, to dole idonka na ƙasa, yana faɗa kana amsawa, ka tashi ka je ka aiwatar. Amma in darasi ne, to an yadda ka ƙura masa ido don ka fahimta da kyau. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, "Ke baiwar Allah, me yasa kike kashe mutane?" Ta ce, "Ya Rasulullahi, sun tsokane ni ne." Ana jin magananta ras, ana kuma fahimta. "Me suka yi miki?" Ta ce, "Sun kashe mini ‘yata ce, shine nake ramawa." Sai ce, "To ki bari." Ta ce, "Wallahi na bari." Sayyidina Abubakar ya ce, "Ya Rasulullahi, yanzu dabbobi ma sun san kai annabi ne?" A nan ne Annabi ya ce, "Ya Abubakar," ya ce, "ba wata halitta daga cikin sammai da ƙasai da tsakanin sama da ƙasa face ta san ni annabi ne, ba ni manzo ne, ba ta musun haka, illa asil jinni wal insi, sai mai sabon Allah daga cikin aljannu da mutane shike musun manzanci na." To ka gani a nan, raƙuma ce ta gagara sai da aka kawo ƙaranta. To haka waɗannan dabbobin da Allah ya huwace mana su. Amma abin da zai baka mamaki, ba ma dabbobin garin ba, hatta na dajin sai ka iske ɗan adam ya kama su yana kuma wasa da su. Wata rana akwai wani jauro da ya rasu daga cikin jaurokan wannan yanki na Karewa, Allah ya ji kansa. Muna taɗi da ni da shi a ƙofar gidansa, ya ce mini, "Malam Zubairu, na ga abin mamaki." Da Fulatanci. Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Na je wani yanki na Kamaru." Ya ce, "Na zo bakin kogi ina tsaye, sai na ga jama'a suna zuwa da garuka da kaya manya. Nake tambaya me yake faruwa, sai aka nuna mini wani yaro, aka ce, 'Kaga yaron nan?' Ya ce, "Eh." Yana da wata dorina a cikin ruwa. Idan ya kira ta daga cikin tekun nan, za ka ganta tana faso ruwa da gudu, za ta fito ta tsaya gabansa. Duk abin da ya ce ta yi sai ta yi. Saboda haka da sana'ansa wanki ne da guga a bakin ruwan, yanzu ya bari kawai ya samu abin sana'a, sai kuɗi yake samu, ya yi arziki. Amma ka tsaya kaɗan za ka gani yana jiran jama'a su taru ne. Ya ce, "Wallahi Malam Zubairu, mi ɗo dari. Derkeejo ɗo nde o wari o dari, o wi, 'A pirken.' O wi, sey mi nani ndiyam ɗo pa pa pa, dorina na zuwa. Ya ce, "Wallahi girman dorina nan ya yi jaki." Da ya fito waje ya tsaya, sai ya ce, "A firken, maɓɓutu hunduko." Ya ce, "Wallahi da dorina ya buɗe bakinsa ya yi tsayin mutum." Ya ce, yaron nan ya zo ya soka kansa cikin bakin nan, har ya kusan ƙirjinsa yana shashafawa, ya fito ya ce ta rufe, ta rufe. Sai ya ce kwanta, ta kwanta. Ya ce, "To akwai wanda zai zo ya hau kanki, in ya hau ki tashi." Ya ce wani ya zo da garensa ya hau, aka ɗauke shi hoto, ya sauka ya ba shi kuɗi. Ya ce a gabana aka yi wannan abu, na yi mamakinsa. A cikin Garwa ne ma ko? To kaga ga Maman Salihu shi da ya san abin. Yawwa, ya ce a cikin ma Garwa ne wannan kogin yake, abin ya faru. Saboda haka in kana son cikakken bayani ka same shi. Kaga wannan dabban ba ma dabba ce ta gare ba, amma Allah ya huwace mana su.
Hatta dabbobin dajin ana wasa da su. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana nuna mana ikonsa har ila yau da kuma irin daraja da ƙwarjini da matsayi da ya bai wa ɗan adam. Ɗan adam ne kaɗai aka ce duk dabbobin daji da Allah ya yi halittarsu, idan suka tinkari wata dabban a guje suke zuwa su buge shi, sai ɗan adam ne ba sa iya bugunsa. In suka zo a guje sai sun yi birki su koma baya duk da rashin ƙarfinsa saboda ƙwarjini, su ja da baya su sake zuwa. Idan ma kaman kura ce sai ta kawo farmaki sau uku, ta zo ta wuce kusa da kai a guje, idan ta ji shiru ta sake dawowa in kai nisa. In ta yi uku ta gaba wani alama ta ce to ba zai iya yin komai ba. Amma duk da haka da za ta dawo da nufin kamawa, in ka haska mata toci to ta dinga dungure tana kuka. Ko zaki ne a daji ya yunkuro a guje kan mutum, wala idan ya iso sai ya yi birki ya tsaya, baya zuwa kansa. Cik yake tsayawa sai ya ga alaman ba abin da za ka iya yi kafin ya zo. Saboda haka ya jama'a, Allah ya yi mana wani abu wanda mu kanmu wani abin ba mu san da shi ba, wallahi Allah ɗaya ya san shi. In ka ga ɗan adam ya butulce wa ubangijinsa to ya yi asara mafi girma. Saboda haka sai Allah ya ce ya huwace mana dukkan abin da ke bayan ƙasa, ba ma dabbobin kawai ba, hatta ƙarafuna. Ka dubi ƙarfe, baƙin ƙarfe a ƙasa yana nan yadda ka san yashi, haka ake tsintarsa kamar yashi, amma a zo a tara a tara a narka shi har ya zama ƙarfe, a yi jirgin sama, a yi mota, a yi keke, a yi ma abubuwa, a yi guduma, a yi komai, a yi takobi. Dalma a ƙarƙashin ƙasa a fidda shi a narka, a yi abubuwa da dama. Ga sunan su lu'ulu'u su waye a tono su. Dukkan abin da ke bayan ƙasa Allah ya huwace mana su. Ga tsirrai iri-iri na abinci wanda ya ajiye mana a bayan ƙasa, kamar da ya faɗi a wata sura yake cewa Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai, sannan sai ya ajiye mana a ƙawataha abincinta a kan saman ƙasa, ta yadda za ka noma ka samu masara a sama ka ci, amma taska na arziki sai ya binne a ƙarƙashin ƙasa. Domin me? Domin kada wasu su yi handama su kwashe shi. Sai an tona a gano fetur, a gano diamond, a gano kaza, wanda yake da ƙarfi ko da talaka zai je iya tono, in ya so mai kuɗin ya siya ta nan shi ma sai ya samu. Da ya zama kaman abincin da ake nomawa a sama, wallahi da talaka bai isa ya samu ba. Haka Allah ya yi ta ajiye mana su. Sai ya ce bayan haka ma walfulka da jirage. Ka dubi ruwa, Allah ya yi mana manyan jirage a ruwa. Tun a zamanin dama akwai su manya-manyan jirage, ana tuka su da fele-felen tukawa. A yau kuma Allah ya yi mana su da injinsu suke tafiya. A cikin jirgin nan akwai banɗakai, akwai kasuwanni, akwai gidaje da komai da matanku, tamkar wata duniya ce daban. Ka yi yawo a saman ruwa wata 6 baka fito kan tudu ba, kuna yawo. Tajri fil bahari, tana tafiya a cikin tekuna, kuma tana ɗauke da kaya mai nauyi ba ta nitsewa. Bi amrihi, da umarninsa ne wallahi. Allah ya ce jirgin bi amrihi, da umarninsa take tafiya. Ku kuka kera ta, amma da umarnin Allah take tafiya, ba wai da ikonku ba, ba da umarninku ba. A wata ayan ko kana iya tunawa, Allah yana gaya mana cewa idan ya ga dama yuskinin riyaha fa yazlalna rawakida ala zahrihi. In ya ga dama sai ya kame iskansa ya riƙe tak jirgin a cikin ruwa, fa ya zalalna, sai ya yini rawaki da yana juyawa ala zaharihi akan bayansa wuri guda, bai isa ya tafi ko nan da nan ba. Wanda ke gaya maka ashe iska ce a ƙarƙashin ruwan take tura jirgin ya tafi da umarnin Allah, kuma jirgin kanta aiki take yi da umarnin Allah ta tafi. Tana iya yiwa ka ce to ai ƙarfe ne ko itace ne ba yi da rai, yaya zai yi tafi da umarnin Allah? To fahimtan ka ce ta yi kaɗan, ka koma suratul Nahl ya karantar da kai. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u zilaluhu anil yamini wash shama'ili sujada lillahi wa hum dakhirun. Allah ya ce baka gani ne ga abin da Allah ya halitta daban-daban. Inuwansa da kake gani yake yi yamma da kudu, a gabar da yamma ɗin nan, dama da hagu ɗin nan, sujjada yake yi ma Allah, kuma yana kaskantar da kai ga Allah. Wahum dakhiruna, suna masu kaskantar da kai ga Allah maɗaukaki. Da wannan ne maluma suka ce duk kafircin kafiri in yaki ibada, masu ibada a ƙarƙashinsa sun fi yawa. Suwaye su? Gidajen da ya gina, Motocin hawansa duk inuwansu na juyawa kudu da yamma, da gabar da yamma, hagu da dama, suna yi ma Allah ne sujjada, ko yaƙi abin hawansa na yi. Bayan haka in ka koma suratul Isra'i, Allah ya tabbatar mana cikin halittunsa yana cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah ya ce wa in min shay'in, maluma suka ce in a nan litaqalilil qilla ne, in ji maluman tafsiri, komin kankantan abu wanda hatta ido bai kai ya gan shi ba, illa yusabbihu bihamdihi, in dai a duniya yake ko a sammai, face yana yi ma Allah tasbihi kuma yana hadawa da godiya ma Allah, shine subhanallahi wa bihamdihi. Walakin sai dai kawai ku mutane la tafqahuna tasbihahum, ba ku fahimtar tasbihinsu. In kun ji sai ku ɗauka kuka suke ko ƙara, alhali tasbihi suke yi. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ji caran zakara, to ya ga mala'iku ne suna tasbihi suna roƙon Allah, kuma ku roƙi Allah. Idan kun ji jaki ya yi kuka, to ya ga shaiɗan ne yana zuwa yana sanar da ku, saboda haka ku nemi tsare daga shaiɗan, ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To irin waɗannan waɗanda daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana suna da yawa, wanda ba don wannan ba sai dai kai ka ji kaman kuka suke yi, amma baka san tasbihi ba ne. Saboda haka su ma jiragen nan haka suna tafiya da umarnin Allah ne. Sai ya ce wayumsiku sama'a, kuma ya riƙe sama shi Allah. Min an taqa alal ardi, sai aka shafe min din aka ce an taqa alal ardi, ay li alla taqa alal ardi, domin kada ta faɗo akan ƙasa ta darka ki halittu. Sai Allah ya riƙe ta, ya hana ta faɗowa, babu abun da aka tokare ta da shi. Kuma abin da zai baka mamaki, kaurinta shine tafiyan mutum na shekara 500. Kaurin kowace sama, haka kaurin kowace ƙasa, tafiyan shekara 500. To me ya tsammanin ka idan da za ta ɓantaro ta faɗo gaba ɗayanta? Wallahi ba abun da zai rage. Amma ya riƙe ta ya hana ta faɗowan ba tare da wani ginshiƙi ba kuma. Ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Lallai Allah la wallahi ra'ufun mai yawan tausayawa ne, rahimun mai yawan jinƙai ne bin nasi game da mutane. Amma mutanen ba su sani ba, wallahi mutanen ba su sani ba. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a wata aya, ba don tausayawarsa ba, ya ce wallahi da ya hallaka mu gaba ɗaya, wa ya bi akharina, ya zo da waɗansu daban. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Allah ya ce kuma wannan a wajen Allah ba abu ne mai gagaransa ba, abu ne mai sauƙi. Sai Allah ya ce a gaba,
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Allah ya ce wa huwa, kuma har yanzu ka gane Allah shine wanda, allazi wanda ahyakum yake raya ku. Raya ku ta ina? Ay bil insha'i, ta hanyar ƙago ku. Shi ya ƙago ku a lokacin da babu ku. Ya halicci Annabi Adamu da ƙasa kashi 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 60 daban-daban. Ya halicci Hawwa'u da ƙashi. Ya halicci hurul aini haka ba da komai ba, kawai ya ce ku zama hurul aini suka zamo. Ya halicce mu mu kuma da maniyi. Abinda zai baka mamaki sai ce summa yumitukum, sannan shine kuma yake kashe ku. Idan ya kashe ku a lokacin da ajalinku ya ƙare, shine mala ya ce indan tihai ajalikum, a lokacin ƙarewan ajalinku, shine lokacin tikewan ajalolinku. Summa yuhyikum, sannan ya sake raya ku kuma ku tashi indal ba'athi, a lokacin tada halittu ranar alkiyama. Wannan mai ikon, babu shakka duk wanda aka zalunta yana da ikon kwatan masa hakkinsa, kamar yadda ya faɗi. Yana bayyana mana ikonsa ne a sanda ya ce a baya shi ne mai taimakon wanda aka zalunta. Sai ya ce innal insana, amma duk da haka lallai mutum da kake ganin nan shi ne almushrik, mushriki mai hada Allah da wani. Wallahi lakafurun, mai yawan kafirci ne, mai yawan butulcewa ni'iman Allah ne. Duk abin da Allah ya masa na ni'iman nan baya gani. Mai butulcewa ne li ni'amillahi, ga ni'imomin Allah, bitarki tauhidihi, ta hanyar barin kadaitakar Allah. Baya kadaita Allah a komai dinsa. Arziki bai yadda Allah na bayarwa ba, sai ya je wajen wani boka. Akwai wani boka a Ibadan, Sai dai ya fi kusantar Lagos, tsakanin Lagos da Ibadan ɗin, yana yankin Ibadan ne. Ni na manta sunansa, akwai yadda ake kiransa, ko waye ne ake ce da shi? Yawwa, Guru Maharaj ko? Ana ce da shi Guru Maharaj haka. Asalinsa ɗan arewacin Najeriya ne, ya je sai ya yarobance, sai ya kama tsubbu da tsafi, sai ya zanna a wurin. Idan ka ga masu zuwa gunsa, akasarinsu Hausawanmu ne. Idan suka je sai ya ce da su, Allahn naku ya kasa ne? Idan ka yarda ka amsa eh, sai ce to za a baka arziki. Sai ya kama tattabara ya murɗa kan, sai ya tuge, sannan ya fara aikin tsafi. Duk wanda ya dawo sai kaga ya kuɗance. Wannan sai ya sa mutanenmu suna ta zuwa. Masu zuwa daga cikin jama'a, to waɗanda suke musulmai 'yan arewa sun fi ma arnan kudu zuwa wajensa. Ana kiransa Guru Maharaj. In ka je, kowa mafi yawanci wanda ke zuwa wajen nan ya san mutumin. Yawa, kaji ai. To wannan mutum da ire-irensu sai ka samu akasarin mutane suna butulcewa Allah. Ga su da sifan musulmi, amma can suke zuwa don su nemi arziki a wajen bokaye. Wani kuma bai zuwa gun wa'annan bokayen, yana zuwa ne wajen maluman zamani masu buga hisabu, waɗanda suke ɗaukan ilimi na taurari su yi aiki da shi, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kai ilimin taurari. Wata rana ya fita yana gani, yana ta duba sararin samaniya. Abbas babbansa ya ce, "Ya Rasulallahi, me kake gani? Kana mamakin taurari ne?" Ya ce, "A'a, ina tuna lokacin da zai zo nan gaba, al'ummata za su daina yarda da ƙaddara, za su koma suna imani da taurari. Komai sai an buga an duba musu, ana aiki da nahamatu, nunun, ha'un, mimun, ta'un, nari, hawa'i, turabi, ma'i, su ne nahamatu." In ka duba Abu Ma'ashar Alfalaki, wani littafi ne na wani Bayahude, Mambawa Ilmu Usulin Ramli, ko kuwa ka je ka samu wani littafi da ake kira Alkawakibu Sab'i, da dai makamantan ire-irensu. Duka littattafai ne na tsubbu da sunan taurari. In ka tambaye su sai su ce maka, ai Alqur'ani ya ce lita'lamu adada sinina wal hisab. Ai Allah ya kawo taurarin don kusan adadin irge na shekaru da lissafi. Saboda haka ya halatta, kuma ilimin nan daga Annabi Idrisu ne aka samo shi. A haka fa suke faɗi. Allah ya tsare mu. Wannan ƙarya ce, ba addini ba ne. Kuma wallahi wannan ilimi ba a samo shi daga wajen Annabi Idris ba. Kuma wallahi wannan ilimi Annabi ya tabbatar duk mai yinsa baya shiga aljanna. Wata rana Sayyidina Aliyu ya zo zai tafi yaƙin Naharawan, sai wani ya zo ya buga masa daga cikin musulmai, ya ce, "Ya Ali, kar ka je wannan yaƙin." Ya ce, "Me yasa?" Ya ce, "Wannan lokacin da za ka tafi, mu a ilimin taurari muna kiransa waktun nahis, lokaci ne mara wanda ba na sa'a ba. Ka bari ka je da yamma, za ka ci nasara." Ya ce, "Ya aka yi ka sani?" Ya ce, "Na buga ne a ilimin taurari." Sai ya ce, "Yanzu idan na tambaye ka abin da yake cikin doki nan nan, za ka iya gaya mini?" Ya ce, "Idan na buga zan gaya maka." Sai ya ce, "To ku ne Annabi ya mini wasiyyan cewa duk inda na same mutanen kirki ba ne ku, aikin da kuke yi kafirci ne. Kuma na rantse maka da Allah, mun yi yaƙi tare da Annabi, bai da wanda yake buga masa taurari har ya bar duniya. Mun yi yaƙi da Sayyidina Abubakar, bai da mai buga mai taurari har ya bar duniya. Mun yi yaƙi da Umar har ya bar duniya, ba mai duba masa taurari. Mun yi yaƙi da Usmanu har ya bar duniya, ba mai duba musu taurari. Kuma mun gagari duk kafiran duniya, mun ci nasara a kansu. A zamani na ba za a fara ba. Idan na je na dawo kana kan wannan ilimin baka bari ba, wallahi la ukhallidannaka fi sijni wa wala uhrimannaka alhadaya ma hayitu wa hayit." Yace, "Wallahi zan daure ka a fursuna rai da rai, kuma wallahi duk wani kyauta da gwamnati za ta bayar zan haramta maka shi har abada. Kuma wallahi matukan ina raye kana raye ba za ka fita fursunan nan ba har abada, sai dai in na mutu wani ya hau ya fidda ka." Sai dina Aliyu ya je ya fatattaki ahalin Naharawan, ya ci nasara, ya dawo, ya zo ya same shi ya tuba ya bari. Asalin ilimin fa wajen kafirai aka samo shi, Yahudawa da Farisawa. Rustum da kake ji, babban mayaka na Farisa ɗin nan, wallahi ai ilimin taurari yake aiki da shi. Duk sanda za a je yaƙi sai ya buga, sai ya ƙi zuwa yaƙi. Sai da Yazdajirdu ya tura shi ala tilas, kuma ya je aka kashe shi.
Ilimi ne na kafirai, na kafirci, wanda ke ƙoƙarin nuna sanin gaibi, kuma musulunci ya hana shi, amma shi ake aiki da shi. Yau shine hanyar samun kuɗi, da shi ake yaudaran 'yan siyasa, a ce masa an buga, an duba, an gan shi ya zo zai zauna a kujera, amma akwai wanda ya zo zai ture shi, saboda haka sai an yi kaza, sai an yi kaza. A da kuma lokacin da babu siyasa, sarakuna ake dubawa, sai a ce to shekaran nan za a yi mutuwan dattabai ko za a yi mutuwan sarakuna ko samari, amma maganinsa kaza da kaza da kaza da kaza. Wai ma har ka ji mutum ya je ce a buga masa har ya ga ranar da zai mutu. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe mu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da gaya mana a ayar da ta biyo.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Na'am, malam ya ce thumma ashara ta'ala, sannan Allah Maɗaukakin sarki sai yayi nuni fi ma ya ati, a abin da zai zo nan gaba, ila anna ikhtilafi shara'i ilahiyya, cewa lallai saɓani na shari'o'i na Allah, ba'dal ittifaqi fi tauhidi, bayan an haɗu kaf akan tauhidi ba saɓani, la yadurru, wannan baya cutarwa. Misali, a ce in ka yi alwala cuɗi ɗai-ɗai alwalarka ta yi, wannan kuma ya ce shi sai ya cika uku uku, wannan don an yi saɓani a ciki baya cutarwa. Ko a'a, wannan ya ce shi ya yi sallama ɗaya, wannan ya yi biyu, saɓani ne na fahimta, baya cutarwa. Iyaka in ka zo ka samu waɗanda ke yin biyu ka bi su a kai, kar ka kawo musu guda ka jiba musu ƙwaƙwalwa. In ka samu masu yin guda ka bi su a kai, kar ka kawo musu biyu ka jiba musu ƙwaƙwalwa. Shine maluma suka tsaya a kai. Amma saɓanin wannan, don waɗancan yanki suna yin biyu biyu, ko kuma a yankin ku kuna yin ɗaya ɗaya, wannan baya cutarwa a addini. Mun fahimta? Saboda saɓani ne na shari'o'i. Tun da dai tauhidi ya haɗu, to babu matsala, bai kai abin da za a cutar ba har a zargi juna a kai. Sai ya ce fashajaratu, itaciya guda, laha aslun, tana da asalin tushenta da ya tsiro, stem ɗinta da ya tsaya haka, asalin uwar icce, wahidun, guda ɗaya tak, wanda shine yake tsaye da iccen, wa furu'un muktalifa, amma abin da zai baka mamaki sai tana da ressa daban-daban, wannan reshen siriri, wancan mai kauri, wannan reshen da 'ya'ya a jikinsa, wancan kuma yanzu ya fara fure. Amma dukansu ba su yi fushi sun ce bari mu rabu da uwarmu ba, tunda tushen ne, saboda tushensu ya fita guda, bai cutar da saɓaninsu a sama ba. Wannan reshe ya yi ƙasa, wannan ya yi sama, wannan ya yi gefe, bai cutar da su ba. To haka musulmi suke, in dai tauhidi ya tsayu, to baya cutar da bambancin shari'o'insu. Shine sai Allah ya faƙala, sai ya ce wali kulli ummatin, kuma ga dukkan al'umma da aka yi a baya, a ce annabin nan ya zo ga al'ummarsa, annabin nan ya zo ga al'ummarsa, ja'alna, mun sanya musu mansakan, wuraren yanka. Wasu maluma suka ce a'a, ana nufin mansakan shari'o'i. Wasu maluma suka ce a'a, mansakan ai mun sanya musu mansakan abin nan a wuraren ibada, ayyuka na ibada. Saboda haka duk yadda ka ɗauke shi yayi. Asalin maganar tana magana ne akan hadaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake yankan hadaya, kafirai sai suka yi magana akai. Shine sai Allah ya ce a'a, su waɗancan Yahudawa an sanya musu irin tasu daban, kai kuma naka daban. Bambancin shari'a baya cutarwa in dai tauhidi ya tsaya. To sai maluma suka ce zaka fassara mansakan da cewa shari'atan, wali kulli ummatin ja'alna shari'atan, kowace al'umma mun sanya mata shari'arta. A shari'a ta Annabi Isa, idan fitsari ko bayan gari ya taɓa jikinka, kankarewa za ka yi ka zubar da dotti. Mu kuma a shari'ar mu sai ka wanke da ruwa. A shari'a tasu, idan suka je suka yi jihadi, wuta ne yake sauka ya ƙona dukiyar ganiman da aka samo gaba ɗaya, farin wuta ba ja ba, fari tas, kai ka ce wutan walda ko wutan electric wanda yake bol. Amma mu kuma yau in muka ci ganima, Sai aka ce a raba mana mu ci, ta halatta gare mu. To saboda haka a nan sai Allah madaukakin sarki yana nuna mana wannan bambancin baya sabawa aqida, matukan aqida ta tsaye. Hum nasikuhu, su suna aiki da shi wannan shari'ar da aka dora su akai. Saboda haka kuma kuna aiki da shari'anku, wannan ba zai sa tauhidin ku ya samu matsala ba. Fala yunazi'unnaka fil amr, saboda haka kada su yi jayayya da kai a lamarin tafarkin da Allah ya dora ka na shari'ar da ya dora ka akai. Wad'u ila rabbika, kayi ta yin kira zuwa ga Ubangijinka Allah, kayi ta yin kira zuwa ga addinin Allah. Innaka la'ala hudan mustaqim, lalle tabbas kai ɗin nan wallahi kana kan shiriya mustaqimin mai kakkiya. Maluma suka ce shiriya din ai innaka la'ala dinin mustaqimin shine hudan din, lalle kai kana kan addini tsayayye wanda ba kokwanto cikinsa, babu shakku. Saboda haka sai Allah ya ce mai
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Allah ya ce wa in jadaluka, idan ko suka yi jayayya da kai akan haka, har yanzu suka ce ba haka ba ne, za su yi jayayya da kai a lamarin addinin su ce ba haka ba, ba haka ba, to faqulillahu, ka ce da su Allah a'lamu bima ta'malun, ko shine mafi sanin abin da kuke aikatawa, fayujazikum alaihi, zai sakanta muku akai. Saboda haka ni na gaya muku abin da Allah ya gaya mini, wannan ku kuka juyo. Na'am.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya ce Allahu Allah yahkumu bainakum, shine wanda zai yi hukunci a tsakaninku, ya ahlal milalil ukhra, ya kuma abota addinai daban-daban, aqidu daban-daban. A lahira Allah zai yi hukunci ya bayyana waɗanda suke kan daidai. Yawmal qiyamati shine a ranar alqiyama, fima kuntum fihi takhtalifuna, a cikin abin da kuka kasance kuna saɓani akan sa, min alhaqi ba'da ma zahara, akan gaskiya bayan ta bayyana a duniyar ku. Wa qad amarakum dinakum bittiba'ihi, kuma hakika addinin kuma ya umurce ku ai da bin sa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka kun ki ku bi shi, kun butulce masa, kuma kuna faɗa da shari'arsa. Saboda haka Allah kuma zai yi hukunci a tsakaninku a ranar alkiyama. Kuma a nan ne aka nuna mini lokaci yayi, saboda haka za mu takaita a wannan waje. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan aya ta 70 daidai. Da fata abin da muka karanta Allah ya haɗa mu a lada. Idan akwai kurakurai da aka samu na tuntuɓin harce ko ƙarancin sani, muna roƙon Allah ya yafe mana, ya gyara mana, ya nuna mana, mu kuma mu gyara baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Alhamdulillah, tafsirin Qur'ani mai girma ka saurara daga baki shugaban majalisar malamai da kira local government, Sheikh Zubairu Mahmud Fari da Alaramma Muhammad Kabiru Abubakar Dawud, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma gobe insha Allah za a ci gaba daga inda aka tsaya. Kafin nan akwai tambayoyi wanda bayan Allah suka rubuto suke neman ƙarin bayani. Wanda mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda ya sirranta karatu a wajen bayyanawa amma kuma bai tashi fahimta ba sai da yi sallama, ya zai gyara sallarsa?
To shi ya faɗo masa a daidai, dama sai ya asirta ne a wurin bayyanawa, ya rage kenan a wajen da ya kamata ya ƙara, saboda haka ya rage. Abin da yake kansa shine sujadar ƙabli, tunda kuma ya manta har ya sallame bata ɓaci ba, ta zo mar a daidai, sai ya yi sujadar ne. Dama idan ya mance sai ya yi badi a matsayin ƙablin kenan, sai ya yi sujada guda biyu ya sallame.
Na sai mai wannan tambaya kuma ya ce, assalamu alaikum malam, ni ne na zo sallah mai sallan azahar, sai da na yi raka'a uku sai na sallame, sai da na tashi zan fita masallaci sai aka ankarar da ni cewa raka'a uku na yi, ya zan yi gyara sallah?
Eh, sai ka kawo guda ɗayan a nan take, shikenan sai ka zanna ka yi tahiya sai ka sallame, tun da baka riga ka fita daga masallacin ba, amma da ka fita da ta ɓaci.
Na.
Ba wai za ka sake sallar sabuwa ba ce, sallame wanda ka yi da tashin da ka yi bai zamar maka matsala ba.
Sai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum malam, wani lokaci ne ya dace a tsaya da sahur?
A lokacin da ya kamata ka tsaya da sahur shine lokacin da alfijir ya bayyana. Amma idan baka san lokacin da alfijir zai bayyana ba, malamai suka ce to sai ka bari akalla daidai yadda za a karanta ayoyi 50 gajeru. Shine misalin ka bashi minti 10 ko 15. Amma abun da shari'a ya ce shine ka ci ka sha sai kaga ya bayyana sai ka dakata. Amma duk wanda kuma yake tashi ya yi sahur ƙarfe 3 ko ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 2, wannan ya saba ma sahur a tsarin addinin musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku jinkirta sahur sai dab da fitan alfijir kun gama sahur ɗin ku, gare na wayewa kana ƙoshe tef. Ku gaggauta buɗe baki kuma tana faɗuwa kuna buɗewa, ba ruwanku da jiran sai ya yi duhu-duhu. Annabi ya ce ku saba ma Yahudawa, ba sa buɗe baki sai ya sun ga ɗan alaman duhu-duhu, kar ku yadda ku yi irin nasu. Kuma ba sa yin sahur daidai da lokacin da alfijir ya kusa fita, sai su tashi su yi shi cikin dare sosai, kan gari ya waye ma yunwa ya fara kwakularsu. Annabi ya ce ku saba musu, kar ku yi haka. Na.
Sai wannan mai wannan tambaya ce, assalamu alaikum malam, na hukuncin wanda idan ya yi sahur sai ya kuma ɗora ƙwaya a kai?
To wanda yake yin in ya gama sahur saboda yanayin sana'arsa, kila yana zuwa ya yi sana'an ƙarfi ne, shi kuma sai ya riga ya bautar da jikinsa, in ba ya sha ƙwaya ba baya iyawa. Saboda haka a duk sanda ya yi sahur sai zo ya haɗi ƙwayan domin ya samu daman yin aiki. Wannan ya aikata haramun. Wataƙila ya ɗauka ko za a sama masa sassauci ne da ya ji na ɗauko bayani. To ya aikata haramun, ba wai sassauci ba ne. Na yi ƙarin bayani ne saboda ya samu daman sauraro na da kyau. Yawwa, saboda haka ya aikata haramun. Ba a neman ƙarfin jiki da haram, kamar yadda ba a magani da haram. Wannan shi ne.
Sai mai wannan tambaya kuma ya ce, assalamu alaikum malam, su ne suka yi jayayya kan cewa idan ya cinye abu kaza ya ci banza, idan kuma ya kasa cinyewa to zai biya. To sai ya cinye, menene hukuncin wannan abu?
Sun aikata caca kawai, saboda haka haramun ne. Wato wai su ne suka yi cacanci, kamar a ce a kawo masa burodi zunguru irin na 350, idan ya cinye ya ci bulus, idan ya kasa cinyewa kuma zai biya, amma babu ruwa, haka zai riƙa taunawa, misali kenan. Kasan ana yin irinsa. To kaga dai tunda shi ba nirin gimmi ba ne, ai ba isa ya cinye ba. Ko nirin gimmi waɗansu mutane ne da Allah yake yin su ba sa ƙoshi, domin ya nuna ma halittu yana da iko akan komai. Shi in dai abinci ne zaka kawo, to komin yawanta zai cinye shi kadai. Idan aka same shi a wajen waɗanda ba su da addini, sai su ce ba shi kadai ba, na ogoto ai wai da aljanu yake ci. An ce ma aljanu kuma abincinsa tuwo irin naka ne? Annabi ya ce abincinsa ƙashi ne, shi baya cin tuwo irin namu nan. In irin namu ne ya sai cinye tuwon garin ku bai koshi ba. Saboda haka shi Allah ya yi digestive organ ɗinsa na da ƙarfi fiye da duk yadda kake tsammani, har ya ɗara ƙarfin na wata dabba da ake kira. Saboda haka abincin da duk ya ci kan kyaftawan ido ya narke a jikinsa kaman bai taɓa ci ba, ba zai ji kaman ma yana cin abinci ba. Don Allah ya nuna mana yana da iko akan komai. Akwai wani yaro a anguwanmu na ake ban labarinsa, yana nan a raye, ya ce shi tun da yake bai taɓa ƙoshi ba, sai dai ya tashi ya bari. Yanzu haka yana raye a anguwanmu na yake, ba zan gaya maka shi ba don kar ya zama to kamar na tozarta shi. Ya ce shi tun da yake bai taɓa ƙoshi ba, sai dai in ya ce ya tashi ya bari. Akwai wanda na samu labarinsa a Magama, Magaman Gumau, Bafulatani ne yana kiwo a daji, shi kuma ya ce tun da Allah ya halicce shi bai taɓa jin kishi ba a duniya, kishin ruwa dai bai taɓa ji ba. Idan ya ga ana shan ruwa sai dai ya zo ya ɗanɗana ya ji ya kuke jin, ya ɗanɗana sai ya ji ba daɗi sai ya tofar. Bai taɓa shan ruwa ba, shi bai jin kishi. Saboda haka haka Allah ya yi mutane. Wasu kuma Allah ya yi su gudu suke da shi, idan ya fece a gude ko kare bai kama shi. Ka duba Futuhu Sham, akwai su Ibnu Umayyah Damari da Abdullahi ibn Anis al-Juhani, Abdurrahman ibn Anis al-Juhani da Ibnu Umayyah Damari suna daga cikin sahabban da idan yaƙi ya hautsu ne suka ga kaman an fi ƙarfinsu, sai su ba da doki a riƙe musu su fece da kafa domin sun fi kaiwa da wuri. Idan suka miƙe da gudu, aka ce duk yanda doki ya kai da gudu ko ƙoransu baya hange.
Kankace kobo sun isa sun kai saƙo. Na haɗu da wani mutumin Kano a umra da na je 2009. Muna irin wannan taɗi, sai ina karanta masa wannan labari, sai ya ce mini wallahi sun ga mai irin wannan a cikin Kano lokacin da suke zuwa farauta, su sun ɗauka tsafi ne. Idan faɗa ya tashi a tsakaninsu su 'yan farauta a daji, idan ya fece da gudu, ya ce wallahi karnukanmu ba sa cin masa, sai dai ƙuransa suke hange. Mu mun ɗauka ko tsafi ne. Ya ce sai yau da Allah ya ƙaddari zan gane, na ji a bakinka. Wallahi haka muka yi da shi a cikin garin Madina. Mun je Uhudu ne, muna hiran nake bashi wannan labari, sai yake ban wannan labari. Saboda haka, haka Allah yake yin mutane. Na in ya sha ƙwaya to ya sha haramun, amma in bai sha ba kuma ya je aiki, Allah zai ba shi ƙarfin da zai yi aiki, ya nemi abin da zai ci.
Na sai mai wannan tambaya ta ƙarshe ya ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin masu buga ƙwallo da azumi?
To, mai buga ƙwallo da azumi, idan ya ga zai iya sai ya ta bugawa, ba a ce kar ya buga ba, ya je ya ta buga ƙwallonsa, matukan dai ba zai sa shi ya sha ruwa ba ko ya ci abinci ba, matukan kuma ba zai cutar da gangan jikinsa ya ji wahala ba, ya zamanto ya cuci gangan jikinsa, Allah ya tambaye shi a lahira ba, don yana da haƙƙi a kansa. Saboda haka sai je ya tambayi malamai me hukuncin buga ƙwallo, idan suka ce masa halal ne, sai je ya ta bugawa ba. Amma dai mutanen kirki akasari ba sa buga shi, don ba za ka samu limamin anguwa ko babban shugaba ko babban ɗan agaji yana bugawa ba. Ashe ko da an ce maka halal ne, to idan ka leƙa ka ga masu yinsa akasari ba mutanen kirki ba ne, to kai na kirki da Allah ka nesanci wajen. Ba shi kaɗai ne kaɗai aikin watsa jini ba. Don ina ganin wasu daga cikin Ahlus sunnan mu, wani ma sakatare ne, wani ma babba ne, sai ga ya ɗan saka boot ya fito wai ya tafi bol da yara kuca-kuci, ana ta tsalle da shi, duk yayi ƙura futu-futu ya dawo.
Ya motsa jiki.
Wai ya motsa jiki, alhali zai iya fita kuma ya yi gudu ya je Sabere ya dawo. Ba dole sai an ganka da mutanen da ba a san mutanen kirki ne ke yin sa ba. Saboda ka rinka karewa don a kare mutunci. Yanzu ɗanka ya girma ko wani ya zo neman ƴarka a ce babanta da shi muke buga bol a nan, akwai daɗi? Kai da kanka ka san mutunci ya zube, wallahi ba daraja ba kima a ciki. Saboda haka mu daina shi, ba abu ne mai kyau da zaka zo kai kimtsetse a ganka a wurin da ba kimtsatsen gwaje ba. Masu yi waɗanda su ba a damu da su ba, ka bar su su yi ta yi, kai ka je ka yi abin da yake ba zai zubar maka da darajar ka da kimar ka ba. Wata rana akwai wani babban dokto a nan cikin Jimeta, ba na so na ambaci sunansa, sai yana ba ma wani mutumin Yola, babban mutum ne a nan Yola, ya rasu, yana daga cikin manya a jihar Adamawa wannan. Ya ce masa, Alhaji, ka kamu da wannan ciwo na hawan jini, ka riƙa fita kana gudu kana exercise, zai taimake ka kana watsa jini, to wannan abin ba zai cutar da kai ba. Ya ce, doctor, ba ka yi aiki da iliminka ba wallahi. Ya ce, yanzu ka dube ni kuma ka dubi matsayina a Yola, idan na fita ina gudu, kana tsammanin garin nan ba za ta tashi ba a ganni ina gudu? Ya ce, wannan kan baka faɗi daidai ba, amma idan ka ce mini dokta a cikin ranka ya daɗe, a cikin gidanka ka ɗan samu wani fili da za ka dinga ɗan tsalle-tsalle kana ɗan guje-guje, kamar yadda Sardauna ya yi nasa a Kaduna, ana kiransa Sardauna Farm. Ya ce, to idan wannan ne sai hankali na ya kama, maka ce in fita waje ina gudu, ga 'ya'ya ga surukaye ga jikoki, a ganni ina gudu ndibi-ndibi a anguwa, haba, ai bai yi ba. To wannan haka yake, akwai wani abin da matsayinka ko kuma matsayin waɗanda kake tare da su ya fi ƙarfin ka yi abin. In kai kana gana ka bai kai ba, to akwai waɗanda kake tare da su masu kima, in an ganka kayi sai a ce, ha, wannan ba wanda kai, haba, a sai su ma suna yi. To matsayin waɗancan ake gane maka ba naka ba. To daga sai ka kare shi don gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi. Ya tambayoyi da ake da su yau kenan insha Allah, sai kuma gobe. Wanda kafin nan akwai bayan Allah ko akwai wani bawan.